أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya maido mu wannan majalisi namu a nan Masjidus Salam da ke nan Basura a Yamai a wannan dare na 15 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijira, wanda shine ya dace da 3 ga watan 3 shekara ta 2026 miladiya. Za mu ci gaba da tafsiri na Alkur'ani gwargwadon fahimta, inda muna cikin Suratu Ali Imran. Jiya mun kwana a aya ta nawa ce? 13 ko? Ta 13. Inda yau za mu tashi a aya ta 14. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Jiya mun kwana inda Allah ke cewa, قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Wanda mun fahimci cewa Allah ya ba da misali ne na tawaga guda biyu wanda za su yi faɗa da juna, za su yaƙi juna, saboda kasancewarsu masu saɓani ne da juna. Shi yasa Allah kowace sai da ya sifanta ta. Ta farko ya ce ita ce mi fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Tawaga ta farko ita ce mai wadda ta fito don ta yi yaƙi fi sabilillah. To menene yaƙi fi sabilillah? Wane ne, yaushe ne za a ce an yaƙi fi sabilillah? Ha?
Na'am, an taba annabi, an tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam wane ne yake jihadi fi sabilillah, da wanda yake yaƙi don ya nuna jarumtarsa, da wanda yake yaƙi don kishin wani abu ko kabila ko wani abu, da wani abu na uku, da wanda yake yaƙi don mi? Eh, don Allah. Wane ne? A'a. Eh, shi ne wanda na su dai uku ne. Da aka yi tambaya annabi da zai ba da amsa ya ce man qatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda abin da ya turo shi, abin da ya motsa shi ya zo yaƙi shine ɗaukaka karmar Allah, musulunci ya ɗaukaka a saman da kafirci, to wannan shine ke fi sabilillah. Sai annabi ya nuna duk sauran wannan ba a ce mishi fi sabilillah. Dan kai yaƙi dan ƙabilar ku ba fi sabilillah ba. Dan kai yaƙi don wata manufa ta daban, wannan ba a ce mishi fi sabilillah. Wanda ake ce ma fi sabilillah shine wanda kai dan addini ya ɗaukaka kawai. To shi kuma wannan yaƙi ne wanda yake da mi, yanda yake da sharuɗan shi. Dan kalka ga wani ya wasu sun yi tawaga sun je kawai suna hallaka mutane su ce fi sabilillah suke, ka ɗauka da gaske suke, kamar yadda 'yan ta'adda suke yanzu, wanda za su zo su iske musulmi suna sallah su sa musu bamba ko su hahalbe su suna kabbara. Wannan fi sabilillah ne, wannan fi sabilit ta'addanci ne wannan. Wannan sun ma cutar da musulmi sama da ma kafirai a wani lokaci. Kuma yawanci za ka ga 'yan farautar kafirai ne, suna ma kafirai aiki ne, suna sa kafirai na amfani da wannan dan suna da riga ta musulunci, in sun zo za su yi kabbara ko za su yi wata magana ko za su ja aya, sai a ce to musulunci haka yake, kun ga musuluncin da kuke so, musuluncin da ake cewa addini ne na ƙwarai, gashi gashi, to ga ire-iren mutanensu. Sai a jefi musulunci da wannan mummunar aƙida tasu, a ce duk musulmi haka suke. Alhali inda mutum zai adalci ya karanta Qur'ani, ya karanta rayuwar manzon Allah, ya san manzon Allah ba haka yi. Mun gane ko? Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, Allah da ya ce fi'a ta farko ita ce mai yaƙi fi sabilillah, amma bai ce ba mu'mina. Mun gane ko? Ta biyun sai ce wa ukhra kafiratun, amma bai ce ba tuqatilu fi sabilil shaitan, fi sabilit tagut. Shine wani salo ne na magana na balaga, ta yanda a nan kalmar da ba a faɗi ba sai ka aro kishiyarta da aka faɗi a can kasa. A nan da aka ce can kafiratun, to wannan mu'minatun ce. A ta farkon da aka ce tuqatilu fi sabilillah, a waccan sai ka ce tuqatilu fi sabilil shaitan. Tunda a wata aya Allah ya bayyana haka, ya ce alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut faqatilu awliya'a shaitan. To da wannan abu ne wanda yake a karara. Sai matsala ta biyu wanda muka kwana a kanta shine yarawnahum mithlaihim. Wake tuna da bayani ko kuma wake da ƙarin bayani game da yarawnahum mithlaihim ra'ayil ayn? Yarawnahum, su wane ne ke ganin wasu kwatankwacin su biyu, linkin su biyu?
Magana.
Magana biyu. Ta farko ita ce mai
Kafirai ne ke gani.
Na biyu kuma musulmi sau biyu.
Uku ne, dukansu suna ganin junansu haka.
Eh?
Ina ga magana uku ne.
Magana nawa ce kenan?
Uku ne. Su dukansu kowane na ganin wani. Eh? Biyu ne.
Magana uku ne. Yarawna wa mithlaihim ra'ayil ayn. To shine in ka ɗauka musulmi ne ke ganin kafirai kwatankwacin su biyu, me ke ƙarfafa wannan ra'ayi? Wani dalili zai sa ka fi ƙarfafa wannan ra'ayin sama da na biyu, cewa da kafirai suke ganin musulmi kwatankwacin su biyu?
In yakunu cikin suratul Anfal da muka kare, Cikin Suratul Anfal sun ka dalili akan cewa idan mu'minai sun kai su 20 masu haƙuri, suna iya su nasara akan kafirai 40, 1000 ne ko?
A ba dubu ba.
In ya kuma 20 na 100 ne kenan.
Dubu da
Sai daga baya aka ce an tausaya musu aka bari. Za su iya su yaƙi.
Na'am. To shi wanda abin da ke goyon bayan kasancewar muminai ne ke ganin kafirai kwatankwacin sau biyu shine akwai kira'a wanda take cewa tarawnahum mithlaikum, a tarawnahum maimakon yarawnahum. To wannan in wannan kira'ar da ta ce tarawnahum ta nuna tarawna aiki nan zancen muminai ne ake, to sai ta karfafi wannan ra'ayi. Ala kulli hal, malamai sun kowanne taujihi aka ɗauka, akwai fuskar da za a samu ma'anar ta tabbata, kuma kowanne akwai hikimar da yasa Allah ya haka. Kamar yadda muka ce, in muminai ne suka ga kafirai kwatankwacin su sau biyu, wannan sai zamanto kamar dan ya dace da cewa suna iya in musu, tunda an ce in mutum 20.
Suna su yaƙi da mutum 100 ne.
A'a, da aka sassauta.
Za su yaƙi da mutum 100, mutum 100 su yaƙi da 200 kenan. 1000 suke yaƙi da 2000.
Farko al'amari, in yakun minkum mi'atun sabiratun yaglibu alfan, 100 za su yaƙi 1000, kowanne zai ɗauki 10 kenan. Daga baya sai aka sassauta, al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa, fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atayn, 100 za su yaƙi 200. Kaga kenan in suka gansu linkin su biyu, ai harkar ta zo daidai kenan. Sannan in yakun minkum alfan yaglibu alfaini, in ku 1000 ne za ku yaƙi, za ku yi rinjaye akan 2000 kenan. Dai in mumina suka ga kafarai linkin su sau biyu, wannan ya nuna Allah ya kankantar da yawansu, tunda sun yi linkin su sau biyu, ko ba haka ba? Tunda su wajen 1000 ne, su kuma wanga 300 ne, kenan sun lunka su sau nawa? Wajen sau uku ma aƙalla sun lunka su sau uku, ko ba haka ba? To yanci an lunka su sau biyu kenan kamar an rage adadinsu a ganin ido, amma wannan sai sanya mi kuzari ne ga mi
Ga masu imani.
Ga masu imani, ga masu imani. To ya ka ɗauki wancan kuma aka ce kafirai ne suke ganin muminai linkin su biyu, ya rauna mislai gani amma na ido. To nan ne aka yi samun ishkali, amma duk wannan ba gagaro ba ne a wurin Allah. Mun gane ko? Tunda a farkon al'amari Allah in yayi wannan dan ya ba su tsoro ne. Sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Kaga da in Allah ya yawaita musulmi a idan kafirai, wannan zai sa su razana. Yawa inda za su samu iskali ka ce Allah ta yi a cikin Suratul Anfal, wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim. Nan ne zaka samu iskali, tunda Allah ta yi ka tuna lokacin da muke nuna muku su ‘yan kaɗan, kamar muna kaɗantar da su a idanunku, kuma kuma muna kaɗantar da ku a idanunsu, don su ɗauka aiki ne wanda bai ɗauka musu lokaci don yaƙin ya faru, saboda liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Sai ya zama kaka kenan. Ya za ka haɗa wannan ayar da wacce? Tunda Allah ya ce a nan ya kaɗanta a idan kafarai, ya kaɗanta yawan musulmi a idansu. To a nan kuma an ce ya rauna hum mislihim, suna ganin su linkin su. To kaga wannan kamar an ce suna ganin su linkin su, kamar an ƙara musu yawa ne, ba a kaɗanta su ba. A can kuma an ce an kaɗanta su. To ya za ku yi da wannan? Ha?
Ana cewa an sashi ne dan Dama ne da ya ƙadiyar Allah amran kana maf'ula, Allah yana so sai sun haɗu. Sannan ƙare a
A yau ba ka gana an ce an gansu da yawa, nan kuma an ce an gansu kaɗan. Ya za a yi a lokaci su zama da yawa, a lokaci ɗaya su zama kaɗan? Shi ne muke so ka warware mana wannan matsalar don mu samu mu wuce. Minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. To kaga na akwai rikici ko? To yanda zaka warware rikicin shine duka wannan ya faru amma ba a lokaci guda ba. Eh, da fari sun gane su linkin su biyu, sai abin ya samu tsoro, sai wannan zai bayo su razana kono bayan an jefa tsoro a cikin zukatansu. To amma tunda Allah yana so a yi faɗan a karo na biyu, sai nuna su ‘yan kaɗan ne don su gwamza su ce ashe ‘yan kaɗan ne. Mun gane ko? Haka dai malamai suka ce babu wani cin karo tsakanin, za ka ga wannan a cikin ayoyin da suke maganar abubuwan da suke faruwa ran tashin kiyama. Za ka ga wani wuri an faɗi wani abu, a ce wani lokaci ranar tashin kiyama ba ka jin maganar kowa, sannan kuma daga ba a ce ma ga wasu suna magana sun ce wallahi rabbina in ma kunna mushriki. Nan an ce ba su magana, nan an ce suna magana. To ya za ka haɗa? Shi ne malamai ta suka yi tsawon ranar tashin kiyama shekara 50,000 ne. Eh, kenan lokutan wani lokacin ba a magana, amma wani lokacin za a yi magana. Don kar ka ga can an ce ba a yi magana ka ɗauka kwata-kwata ba a yi. Akwai lokacin da Allah zai hushi ba mai magana. Eh, in ya ce limanil mulkul yau. To wannan dan kamar ka'idar da na baku jiya shine Qur'ani babu cin karo. In kaga wani abu yana karo da wani, to ka nemi fahimtar ya ne zaka warware su kawai shine wannan, sai ka koma wajen malamai su warware ma da an faɗi ma kuma za ka ga ka samu gamsuwa. Da haka wannan maganganu bisa ya rauna hum mithlaihim ra'ayil ayn, shi ma muna iya mu bar shi haka nan, sai mu ci gaba da aya ta gaba. Zuyyina linnasi, an ƙawata ma mutane hubbu shahawat, son shahawowi, minan nisa, na daga mata, walbanina, da 'ya'ya maza, walqanatir almuqantara. Alqanatir muqantara shine dukiya mai yawa a bar tarawa ta zinariya ko ta azurfa. Alqanatir jami'i ne na mi? Qintar. Kamar yadda Allah ce wa min ahli alkitabi man in ta'amanuhu bi qintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'amanahu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Kaga qintar to jami'in shi shine qanatir. Al-muqantara su ne wanda aka tara su da yawa, mana kintar kintar masu yawa. An ƙawata wa mutane son tara dukiya. Alhakumut takathur kenan. Kowa so yake ya zama miliyoniyar, a ce yana da zinariya, yana da kuɗi sefa, kwanta bankir shi cike yake. Walbanina, da 'ya'ya maza. A mun haɗe shi ko walbanina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi. Kenan wannan qanatir min adh-dhahabi shine me? Zinariya. Wal fidda, azurfa. Wal khayl al musawwama, da dawakai na alfahari, na masu raskin ƙwarai na ƙwarai, ko musawwama waɗanda suke da ado, musamman waɗanda a ɗabi'arsu da aka halarce su, su ne masu fari ga goshi da faru ga ƙafa, gurran muhajjali na kenan. Wal an'am, da dabobi, Wane ne al'an'am cikin dabbobi? Jinsi takwas ne. Min al-ibil ithnain wa min al-baqar ithnain, min al-ma'az ithnain wa min ad-da'n ithnain wa min al-ma'az ithnain. Kina akwai raƙumma, shanu, tumaki, awaki, su ne wal an'am. Wal harth kuma shine az-zar' ko az-zuru', shine noma, kayan noma. To wannan in ka lissafa, yawanci rigimar rayuwar duniya nan take karewa. Rigimar duniya nan take karewa. To a nan sai ce yukhbir ta'ala amma zuyyina lin nas. To wannan zuyyina lin nas wani siga ne na fi'ili da aka ce zuyyina lin nas. Ya ne i'rabin zuyyina? Ha? Fi'lu? Ku riƙa matsowa ba ka koma can kuriya ku ana karatu kusa ake abun ga ake circle ake, ba ku watsewa haka. Wani na can gabas ta tsakiya, wani yana can. Mina ce? Zuyina. Irabin zuyina kakane za a cewa? Zuyina fi'lun mabniyun lil majhul. Haka dai yan nahawu suke cewa, amma su malamai ba su ce ana ce mabniyun lil majhul, sai da a ce mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. An yi gini akan ba a ambaci wane ne fa'ilin ba, amma ai ba dan ba a san shi ba. Yawwa, wane ne yayi zayyana kin? Wane ne ya ƙawata ma mutane wannan abubuwan? Allah ne. Inna zayyana, a ba sama an ce zuyina linnasi sama eh.
Zuyina linnasu hubbu shahawati ba shaiɗan ba ne yake ƙawata wa mutane.
A na nan ba ce shi dan ba ne, Allah ne ƙawata. Kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Wala menene
Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah.
ban da shi akwai inda Allah ya ce ya ƙawata wa mutane wanda ba a yi shi mabniyun alal majhul ba, kamar yadda kuka ce ba a yi shi mabniyun ala ma lam yusamma fa'ilu. To wannan Allah ya ƙawata shi ne ikhtibaran, dan ya jarrabi bayinsa, ko ba haka ba? Dan in babu abin da rai ke so da zuciya ke so, to yaushe ne za a ce ka yi abu in ka yi akwai lada, in ka bari, ko in ka bar abu in ka bari akwai lada, in kuma ka yi akwai zunubi, kuma baka buƙatar shi, baka shahawar shi? Ai babu hikima ko? Yawwa. To wannan shahawa da Allah ya sanya ma ɗan adam, ko da yake da aka ce zuyina linnasi, lalle Allah ne ya ƙawata ma mutane, yayi duniya da kawarta, yayi abubuwa masu kyau wanda rai na so. Sannan shedan shi ma yana ƙawata wa mutane ayyukansu. Zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa saddahum 'anis sabil ko? To amma abubuwan da Allah ya halatta, kaga shi can ta aka shedan ya ƙawata musu aikin su, mummunan aiki shedan ne ya ƙawata musu. Amma abin da ke jan mutum ran shi ya so shi, wannan kawatawar Allah ce, dan Allah ya jarrabe mutane. Mun gane ko? Yawwa, kenan zuyyina linnasi ai an san wane ne tazyin ki. Linnas shine ga mutane kenan. Hubbu shahawati, hubb son, me aka ƙawata? Son sha'awa, so na sha'awa gami Yawwa, hubbu shahawat minan nisa wal banin wal qanatir al muqantara min al dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth. To a wannan ayar Allah subhanahu wataala ya fara da mata, sha'awa ta mata. Kaga bai fara da kuɗi ba, bai fara da dawaki ba, sai fara da mata, saboda kasancewar mata ba ƙaramar fitina ba ne ga maza. Mun gane ko? Saboda fitinar mata ta fi tsanani, kamar ƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam, haka ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma taraktu ba'di fitnatan adarru ala rijali minan nisa, ban bar wata fitina ba wadda ta fi cutarwa ga maza sama da mata. Ma'ana mata su ne suka fi zama fitina ga maza. Annabi bai bar wani abu wanda ya fi fitinar namiji ba kawai mace. To nan abin da ake zargi, wace shahawa ce ake zargi? Shin sha'awar ka almin mace don ka kame kanka daga zinace-zinace shine ake zargi, ko ku kawai wata shahawa ce mummuna wadda ba a yi ta cikin dokar Allah ba? Wacce ce abin zargi? Ta biyun ce. Ya ce fa amma idan kan qasdu bihinna al-ifaf ko al-ifaf wa kasaratul aulad fa hadha matlubun khairun matlubun wa innahu khairun ma'rufun fihi mandubun fihi marghubun fihi mandubun ilayhi kama waradat al-ahadith بالترغيب في التزوج والاستكثار منه. وإن خير هذه الأمة إن خير منها إن خير هذه الأمة من كان أكثرها نساء. وقوله صلى الله عليه وسلم الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. النبي صلى الله عليه وسلم ya ce duniya ƙaramin wani ɗan jin daɗi ne na wani lokaci mai wucewa, shine mata, mata'un kalilun ne. Kuma abin da ya fi shine a samu mace saliha. To in cikin wannan abin gani, kamar wanda ke gurin ya almi mace ya yi zama na aure da ita, to wannan abu ne wanda ake so, shari'a tana so shi. Shari'a ta umarci al'umma maza su yi arme, shi yasa ma aka ce mafi alkhairin maza shine wanda ya yi su mata. Mai mace huɗu ya yi mai uku, mai uku ya yi mai biyu, mai biyu ya yi mai ɗaya, mai ɗaya kuma ba a san me ya yi ba. Ha? Shi dai mai ɗaya ba a san kakane harkar tashi ba san shi da jakin gidansu yalla. Ya yi wanda bai da mai babu ba, ba mai ɗaya ba nake cewa, wanda bai da, wanda bai da, wanda bai da, wanda bai da shi miye yi. Sannan kuma malamai suka ce kun ga in kun dibi auren Annabi sallallahu alaihi wasallam ba aure ba ne na sha'awa. Tunda suka ce da aure ne na sha'awa da duka ƴan budurwai zai riƙa arme, amma duk matan da ya arma duka babu wadda ya taɓa arma, ɗaya ce budurwa, ita ce Aisha. Duk sauran wata da ɗiya da yawa, wata bazawara, yawanci dukansu banda Aisha dukansu zawaru ne. Shi yasa Aisha take musu alfahari ma, ce duk ku da aka aure ku zawaru ne, ni kaɗai aka arma budurwa. To kaga akwai wanda suke ganin wai arman da Annabi ya yi armi mata da yawa wani abin zargi ne, alhali suka tsaya suka diba babu abin yabo ma kamar wannan. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba arme ba ne na shahawa, na biyan buƙatar shahawa kawai ya motsar da shi. Tunda da haka nan ne sai aga sai ya nemi 'yan mata 'yan ƙananan masu kyau ya zai riƙa ɗaukowa.
Amma sai aka kawai wata tana da ɗiya da yawa ya arme ta, kamar Ummu Salama lokacin da zai aure ta ɗiyan tana da ɗiya da yawa ma, kuma agololi ne. Da ya arme ta ta zo da ɗiyan nata gidan shi. Don ya nuna ba arme ba ne kawai na shahawa, arme ne na wanda ke da tunani. Tunda Nabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar matan shi ne aka san abubuwa da yawa wanda suke faruwa a cikin gida, don ilmantar da al'umma bayansa. Duk wani abu wanda ke faruwa a cikin gida, in ba dan da annabi ya yi mata da yawa ba, da ilimi da yawa da ya bace mana. Ka dibi hadisan da Aisha ke ruwaitowa, ko hadisan Ummu Salama, ko hadisan Maimuna, ko gashi nan. Rayuwa ta cikin gida, ai sahabi ba ka iya bin manzan Allah ka shiga gidan shi kaga abin da yake, sai dai matan shi su za su ruwaito mana. Kenan a same su kuma da yawa yahi a same su kaɗan, tunda iya yawansu iya yanda za a amfani da kowace abin da ta riƙe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya armi hal matan da suka yi 10. To nan ma za ka ga wasu sun samu abin faɗi. Wai ya armi mata ne, mata kaza diya diya. Su makiya addini. Amma yanzu kaga Allah tona musu asiri. Duka wannan wanda ake ganin manya-manyan shugabannin Turai, surtu Amurka da wane ne, yanzu akwai wani da ya mutu, ashe wani rezo ne suke na lalata da 'yan mata ƙanana. Ina zaton kun gane shi ko? Yawwa. To amma sai su zo suna tuhumar addini da kaza kaza, annabi ya arin mata aiki nan shi kawai. To alhali inda sun tsaya sun nutsu, da za su gane annabi ba irin wannan arman ba ne na sha'awa yake. Arme ne wanda maslaha ne, wani sanadiyar wani arman ma ake samun wani gari ma ya musulunta, ko ya samu sassauci akan yadda wani gari ke kyamar shi, ke kyamar addinin musulunci. Shi yasa da an ci gari ga yaƙi, yawanci za ka ga zai armi 'yan garin, kamar da bayan yaƙin Khaibar ai ya armi wa ko wace ce arma bayan yaƙin Khaibar? Ba ku karanta sira ko? Ba ku karanta ba? To wace ce bayan Khaibar aka ba shi aka ya aura? A ba Hindu bace. A ba Zainabu. Ina ga Safiya da ince. Ita ce da wani ya zo ce an ciyo su ne yaƙi, tunda in an yaƙi gari maza za a maida su ‘yan kasu, mata ma za a maida su bayi. To bayin ya halatta in sun yi istibra'i wani ya ɗauki ɗaya ya arma ciki ko ya maida ta sadaka. Sai wani ya zo ce ma annabi ina so cikin matan na a bashi guda, sai ce je zaɓa. Da ya je sai zaɓi Safiya. Sai annabi ko ya bashi. Yanzu sai mutane suka ce a Safiya wa ita ce gidan sarkin garin, mu muna ganin bata dace ga kowa ba sai kai. Eh, sai ya ce mishi to dawo ta yin ɗauki wata kamar wannan. To ta wannan hanyar ne ma ya armi Safiya. Kaga shi ba ma zuwa ya zaɓa ba, kawai mutane suka ce wannan kai ne ta dace da kai saboda ga matsayinta a garinsu. Sai annabi ce to in haka ne a bar mishi ita. Yawwa. To kaga wannan ba so ba ne na zargi, wannan so ne na maslaha. Abu ne abun yabo, tunda an shar'anta mutum ya armi mace. Ita ce ma hanya ɗaya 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 ko ta hanyar bayi wanda namiji yake iya kusantar mace. To kenan wannan abin ba wai ayar kar ka ɗauka abin zargi ne zalla. Eh, abin zargi ne in an yi abin zargi a ciki. Walbanin haka da 'ya'ya maza. To an kawo 'ya'ya maza ba a kawo mata ba. Ba ce ba walbanat, an ce walbanin. Saboda su al'adar Laraba ba su son ɗiya mata. Allah ba mu labari ce wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. To menene bima daraba lirrahmani mathalan ne?
Inda za mu gane in kuna ɗauko ayoyi ku fassara aya. A nan ta aka yi wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan dhalla wajhuhu. To menene bima daraba lirrahmani mathalan? Ha? Yawwa, wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hun am yadussuhu fi turab. To kaga wacce ayar kana iya mutashabih ce da aka ce wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan. A karo na farko baka iya gane menene zancen, menene ake, sai ka ɗauko wata aya wadda ta hiddo ma'anar ƙarara. Wannan bima daraba lirrahmani mathalan shine 'ya'ya mata. Gashi ayar da ta ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa. Shi yasa suna da wata al'ada, in aka ba mutum albishir na cewa matar shi ta yi mace, sai rikici, duk damuwa ta kama shi. Yanzu shawara ce yake, wai zai riƙe ta akan walakanci da kunya da kaskanci cikin mutane, ko je gina rami ya binne ta. Shine al'adarsu. Shi yasa Allah ce wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ranar da za a tambayi karamar yarinya da aka kashe ta aka binne, wai ita za a tambaya dan mi ta yi, wani laifi ta aka kashe ta. To an ce za a tambayi wanda aka kashe, to shi wanda ya kashe ya nema matsayin shi. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. To wannan shine al'adar Larabawa, kuma wannan al'adar tana nan har yanzu tana ci. Da yawa mutane ba su son su aihi mata har yanzu. Ha?
Aka ce mutum ya mace sai a ce wai an samu oral.
Oral, yawwa. In namiji ne, shi yasa yanzu in mutum ya ce ma an mai aihuwa, in ba namiji ba ne bai saurin faɗi, sai ce an mai aihuwa. Sai ka ce namiji ko mace, sai ce ban mace ce. Wa yanzu wannan al'adar ta rashin ta kyamar 'ya'ya mata akwai ta. Yawanci mutane sun yi so su da samu ɗan namiji. Mun gane ko? To wannan wata ɗabi'a ce wanda ita ma in tana iya zama abin zargi, amma ba haka da kuma tara 'ya'ya yana da kyau shi ma. Shi yasa annabi yake cewa wani hadisi, ku armi mata, tazawwajul alwadud alwaluda fa inni mukathirun bikum al-umam, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ku auri mata masu son ku, masu aihuwa, saboda ni ina zan yi alfahari da yawan al'umma tare da tashin kiyama. To don haka don wanda yake son 'ya'ya cikin hanyar da ta dace, shi ma ba abin zargi ba ne. Kana so ka samu 'ya'ya, ka ba su tarbiyya, su zama musulmi na ƙwarai, su amfani al'umma, su ƙara yawan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wannan abu ne mai kyau. Amma an dan ka tara ne dan alfahari, to wannan yana iya zama abin zargi. Sai me? Wal qanatir al muqantara, da dukiyoyi wanda aka tara na azurfa ko na zinari ko na kuɗi, duk dukiyar da za a tara, to ita ma daidai abin da ya motsa aka tara ta, daidai zargin da za a iya yi ma mai ita. Wanda ya tara dukiya da ya taimaka ma addini, ai ba abin zargi ba ne, abin yabo ne. Kun gane ko? Kaga duk wata aya ta wa anfiqu fi sabilillahi zai yi aiki da ita, kuma zai samu ladan da take da shi, da ta yi nuni da shi. Amma dukiya abin zargi ita ce dukiyar da ba a tara ta akan hanyar Allah ba, ba a kashe ta cikin hanyar Allah ba, an yi ta ne don nuna, don wulaƙanta mutane, don ka nuna kai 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 ne, sauran kuma saura ne, don ka wulaƙanta mutane da sauransu. Kaga wannan ta zama abin zargi, za ta zama kuma hujja a kanka. Wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda, ai nan an ba da jinsin al qanatir al muqantara kamar na daga azurfa ko zinariya. Dan asalin dukiya yawanci zinariya ne da azurfa. Duk wani abu da ake yi wa wani sefa wane ne, Kama maimakon tunda ba a so ana yawo da zinariyar haka ne, aka ce zinariyar a kai ta wani banki a aji, sai a yi kuɗi a madadin wannan zinariyar, sai ku riƙa kashe kuɗin. Mun gane ko? Wal an'am haka da wal khailil musawwama, da dawakai masu ado masu kyau. To kaga a wannan lokaci dawakai su ne kusan mafi tsadar dabbobin da ake, abun hawan da ake alfahari da shi, babu kamar doki. Har yanzu akwai doki, yana da wani sharaf, yana da matsayi. Shi yasa a al'ada za ka gama gida a cikin ko a ƙauye, gidan da adda doki yana da wani matsayi na daban. Yawanci sai gidan sarki ko gidan wasu masu matsayi su ne ake samun doki. Doki sai kai sarki ko? To dabbobi ne na alfarma, to sai zamanto mutane na son su. Su ma ya danganci in ka ajiye su don ka yi yaƙi da su, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Kaga in don wannan hannun ne, kaga fani in mahi abu ne mai kyau ka tanadi dawakai na yaƙi, tunda a lokacin nan da doki ake yaƙi. Yanzu ne ba a yaƙi da doki, yanzu sai dai a halbo misil kawai. Daga kilo 1000 da wani abu kawai sai a halbo wani abu fit. Eh, amma kaga a lokacin da ai doki, in baka da doki ma ai zuwa yaƙi ma matsala ne a wurin. Shi yasa kahin a tada runduna ta tahi yaƙi sai an nemi masu taimakawa a sayi abun hawa. Lokacin nan su ne char de combat, da su ne ake taya yaƙi, tunda da su za a jure ma tahiya ta nesa. Kal aje sojojin sun je da kafa, ai gajiya za su, kuma an biyo su kayan su tsere, kaga ai akwai matsala. Kuma in sun biyo maki kayan su kamo shi, makiyin kana bisa doki, kai kana ga kafa, ya ne da zaka yi shi? To kaga ba karaman ne ba bace Allah ya yi ta hanyar yin dawakai. Wanda suka san yaƙi irin na da, irin na zamanin sahabbai, sun san da doki abu ne mai muhimmanci. Har za ka gama doki ya yi matsayi ma ga raƙumi, tunda ana yaƙi in kana bisa raƙumi ya ne zaka, amma an bisa doki ne. Na shi yasa Allah ke rantsuwa da gudun dawaki. Wal adiyati, a'a ba wal adiyati ba, wata sura ce ba wal adiyati, ai ita dai ce wal adiyati ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. Duk wannan zancen dawakai ne wanda suke kutsa cikin abokan gaba, suna gudu kaji gabansu yana wani shishika. To duka wannan magana ce akan dawaki saboda muhimmancin su wajen yaƙi, musamman a wannan lokacin. To kuma ba mamaki wannan irin wannan lokacin ya dawo. Eh, babu mamaki wannan technology duk Allah ya sa ta lalace ta bar aiki. Duk wanda suka tara wannan misil da waye waye, wata ran in sun danna su ga kawai ba su amsa. Eh, a ba mamaki wannan lokacin ya dawo. Eh? To amma yanzu in zaka kwatanta wal khailil musawwamati a yanzu, da mi zaka kwatanta su? In harka ado ce, akwai wanda suke yin doki dan ado. To yanzu sai dai ka ce les V8, les jets privés, zuyina linnas les V8. Tunda yawanci an bar doki an koma hariban. In kuma ta wajen yaƙi ne, kaga yanzu an wuce shar ma, sai dai drone ko? To drone ko jiragen yaƙin nan sunansu? A drone su jirgi mara matuki ne. Eh, wani su Rafale su waye. Yawa. Sannan kaga dawakai ana sukuwa da su ko?
Akwai wanda suke yin doki don a yi sukuwa kawai su ci wani abu. To su wannan kaka ne, su ma ba laifi, saboda Annabi ya ce wasa bai halatta ba sai nau'i uku. Daga cikinsu akwai sukuwar doki, sukuwa ta musabaka. Eh, wanda doki shi zo na farko sai a bashi, amma ba ta aka yi ai caca ba, ba ta aka yi ai femi Nijar ba.
Na buɗe kunnuwa.
Ha?
Na ce na buɗe kunnuwa.
Eh, dawakai su yi sukuwa a ce wanda ya zo na farko za a bashi kaza, ba wai ku ba ne za ku koma da kote ku ce to ni na zaɓi wanga doki, in ya zo premier nawa za ka bani? Kai ba dokin ka ba, ba kai kai kiwon shi ba, kai kai koyi ba, wai kana caca, kana can caca bisa dokin wani. A wannan bai halatta ba. Cacar da ta halatta shine a zo a gwada dokin wa zai yi gudu a bashi kyauta, a yi musabakar dawakai. Amma ba wani ba ne wai doki yana France kai kana Nijar ka je ka ciro kale kale. Wannan modi ce kawai kuma haramun ne. Ko wai kuma ba ma doki ɗaya ba ne za a ce ka samu, wai jerin doki har wajen bakwai a ce ka faɗi na ɗaya, ka faɗi na biyu, ka faɗi na uku, wai in ka samu su ne za a baka wani abu. Haba da Allah. Kai kuma wai dan baka da aiki wai sai ka je ka ɗauko ka ti.
Akwai wanda ya ma ilimi rubutu cikin wannan bai yi école ba.
Ka subhanallah. Sai Allah kyauta. Wal an'am, haka da dabbobi, dabbobin ni'ima, raƙumma, shanu, tumaki, awaki, su ma Allah ya ƙawata su ga bayi. Shi yasa da dama za ka ga wasu fannin nan na kiwo ba su bashi wasa. Eh, wasu za su tara raƙumma, wasu za su tara shanu. Za ka shi kwata-kwata harkar gari ma ya bar ma gari saboda wannan dabbobi, kuma ya yarda ya yi haɗa saboda su. Saboda an ƙawata mishi son wannan dabbobi. Wal harth, haka da gonaki na noma, musamman a wannan zamani za ka ga kullum za ka ji an ce faɗa makiyaya da manoma, makiyaya da noma. Shi manomi ka a taɓa ƙasar shi, shi kuma makiyayi ka a taɓa dabbar shi. Su kuma abubuwa biyu ne wanda dole sai an yi, sai an zamana da juna. Tunda shi manomi yana buƙatar makiyayi, shi ma makiyayi yana buƙatar manomi. To yanzu maimako a gane ma juna haƙƙin kowa a bashi a zauna lafiya, to sai kowa na ƙoƙarin cin haƙƙin wani. Shi mai noma yana so ɗan hilin da aka bar wa makiyayi sai ya nome shi. Shi ko makiyayi yana ganin wannan ba ya yarda ba. Hanyar da aka bari ya bi an zo an kashe ta. Shi kuma ya ce to shi yanzu ina za shi? To wannan sai ya haddasa husuma. Kai mai gona in ka nome sai ka kwashe gaba ɗaya komi, da karan da ciyawar da komi sai ka share. To shi kuma mai kiwon ya zo ya ci. Alhali da lokacin da duniya take da daɗi, mai noma in ya hidda amfani shi duk sauran masu kiwo yake bar mu. To amma yanzu abin ya yi muni, ya yi tsanani. Za ka ga mai gona in yi noma, in ya hidda amfanin, ya hidda karan, ya hidda ciyawar, ya share gonar. To in ka tambaye shi, to shi makiyayi ya ci mi? To ban san ba mi zai ci. To wannan sai ƙara haddasa fitintinu nan da nan kaji makiyaya da na manoma ana faɗa. Alhali kowa na buƙatar kowa, shi makiyayi yana buƙatar mai gona. Tunda yawanci ko da abin da zai ci, in ya sai da abin da yake na amfanin dabbobin shi, sai ya je wajen manomi ya siyo abin da zai ci. Shi ma manomi ko da dan taki ma dai ya kamata ya riƙa neman mai kiwo. Shi yasa da waɗanda suke da tunani mai kyau dai a lokacin nan na da, in sun hidda amfanin gona sai su nemo, Allah Allah suke su samu wani makiyayi ya zo gonarsu ya zamna. Ɗan zaman nan da zai yi, dabbobin shi za su mai taki, wanda takin dabbobi kuma baka iya kwatanta shi da wani taki. Ko da taki ne wanda zaka kwaso da gida ka zuba, ba ɗaya ba ne da takin da dabbobi nan suka yi shi, suka taka shi, suka cakuɗa shi, suka yi hutsari da kashi, suka tattaka.
Ba ɗaya ba ne. Za ka ga yadda zai shiga ƙasa ba ɗaya ba ne. Amma duka sai mutane suke gani a suna iya wadatuwa da wannan. To wannan sai ya kawo matsaloli da yawa. Wal an'ami wal harth. To kuma har yanzu wannan su ne in ka lissawa duk fitintunin duniya a kewaye da wayan ga abubuwan ne. In ba harka, in ka ji, in ka ga mutum biyu suna faɗa, in ba harkar mata ba ne, harkar kuɗi ce. In ba harkar kuɗi ba ce, harkar dabbobi ce. In ba harkar dabbobi ba ce, harkar 'ya'ya ce. In ba harkar 'ya'ya ba ce, harkar gona ce. Ku gaya min wani banda wannan. Ha? Munafici. Wanda munafici.
Akwai mai shiga rayuwar wani wanda shi
Ah. Eh, a abubuwa din masu gama mutane faɗa a duniyance, wannan su ne kan gaba. Wannan su ne le nerf de la guerre kamar yadda suke cewa. Ko wanga hare-hare, wanga ƙasa ta kai ma wanga hari, duk me ake nema? Yawanci duniya ne, ba wai yanzu kusan ba ma wai, ba ma faɗa addini, faɗa addini ana yin shi. Amma yawanci so ake ta wannan faɗan a samu wani abu kuma na arziki. Shi yanzu kafiri ai dama maƙiyi ne na musulmi, musulmi maƙiyi ne na kafiri. Amma in akwai zama na lafiya, bai kamata kowa ya taɓa kowa ba. Shi yasa haramun ne in an yi yarjejeniya da kafiri, kai musulmi ka je ka taɓa shi. Mun gane ko? Ba ƙaramin laifi ba ne musulmi ana zaune lafiya da kafirai ka je ka kai musu hari. Shi yasa Allah da ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam in ma yana da wani alƙawali da kafirai, to in yana so ya tsaye da wannan alƙawalin sai an yi sanarwa, sai an yi communiqué official cewa da wannan alƙawari da ke tsakanin mu shikenan yanzu an koma kamar da. Sannan ne ake da incin a yaƙe su. Amma ba a yi musu wannan ba, to baya halatta. Duk wanda ya wannan ya keta dokokin Allah. Fa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbidh ilaihim ala sawa. Allah ta inna Allah la yuhibbul kha'inin. Dan wannan abun ha'inci ne. Kana da yarjejeniya da mutum, kawai ya sakankance, ya saki jiki, kawai sai ka kawo mishi hari. To wannan ka ci mutuncin addini kenan, ka nuna addini dan yaudara ne. Shi yasa a hukuncin musulunci shine a kashe ka, kai da kai ka bata wannan, da ka keta alfarmar wannan yarjejeniya. Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya. Duka wannan abubuwan da aka zano dan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab. A wurin Allah ne mafi kyawun makoma yake, ko kyakkyawar makoma take. Yanzu Allah da ya zana waɗannan abubuwan da aka ƙawata wa mutane su, sai ya ce zalika. To yanzu wannan zalika ai ismul ishara ne ko? Ana amfani da shi don nuni ga me? Zalika. In nace zalika, namiji guda ko mufrad muzakkar ba'id shine zalika. To na abubuwan da aka zano, abu guda ne namiji kuka abubuwa da yawa ne? Ai da kamata a ce hadhihi ko tilka mata'ud dunya. To nan kana ya ce zalika ai al-mazkur, abin da aka ambatan nan mata'ud dunya. Ha? Eh, nan ma'anar za a diba. Zalika mata'ul hayatid dunya, ai zalika al-mazkur mata'ul hayatid dunya. Wannan abin da aka ambata ai kawai dan jin daɗi ne na rudi a duniya. Dan jin daɗi ne mai gushewa, babu wanda ke dawama a cikinsu. Eh, ku gaya mini a cikin wa'annan abubuwa da aka zano wanda ke dawama a duniya. Mata ne ke dawama, ko 'ya'ya, ko dukiya, ko dawakai, ko raƙumma, ko gonaki? Babu masu dawama. Ko ka tai ka bar su ne, ko su tai su barka, sai an yi ɗaya.
In matan ne dole ka tsufa ko su tsufa, ka mutu ka bar su ko su mutu su barka, to sai kaka. In kuɗin ne haka ne, komin yawansu sai ɗaya ya bar ɗaya, ko kai ka bar su ko su su barka. Haka sauran duk abubuwan da aka zano. To wannan ga mai hankali zai fifita su ya ɓata addininsa don ya same su a duniya, ko zai haƙura da su in za su ɓata mishi addinin shi don ya samu lahira? Yawwa, kenan in akwai cin karo, ga ka kana son kuɗi, amma hanyar samun kuɗin ba hanya ba ce wadda Allah ya yarda da ita. To yanzu me za ka yi? Ka haƙura, ka bar wannan hanyar. Saboda ko ka samu kuɗin, me ya nuna maka in ka samu kuɗin ka tara, ka biyo hanyar haram, ka tara su, kuma ka hanka fara ci ka mutu, baka ci ko dala ba kuma ka mutu. Kuma in ka je za ka yi bayani, sai an tambaye ka wannan kuɗi da ka tara ya aka yi ka tara su. Kuma in ta hanya ce ta sabo, sai an ƙona ka saboda su, alhali ba kamaci komai ba. Kuma in ka bari su magada kuma ciza su, ma'ana duk kamawa wahala, duk wahalar da kai ta wane ci, har da cin haram inda komi da komi, magada ne kawai ka bar ma. Ko magadan tana yawa ma wani makiyinka ne ma. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhu. Haka Allah ya ce. Karshen ta a cikin iyayenka ma ko cikin matanka wani makiyinka ne, ko kuma wani a ɗauka ma masoyanka ne, ka bar musu gado sai matarka ta arme wani makiyinka. Kamar da aka ce akwai wani mai kuɗi shinuwa ne ko direban shi yana da mata kuma yana da kuɗi miliyar da ko bai da mai gado. Ya zo ya tara dukiya ba iyaka, kawai sai ya mutu. Ita kuma matar sai ta armi wannan direban nashi. Daga baya ne sai direban yake cewa shi ya aza duk rayuwar shi yana wahala ne ga mai gidan shi, ashe mai gidan shi ne ke wahala dan shi, ashe duk kuɗin da ya tara wai nashi ne yanzu. Mun gane ko? To wannan mata'ul hayatud duniya. Shi yasa Allah ke cewa fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi alghurur. Duk in Allah ya zano harkar duniya ya ce mata, to yana nihin kar ka bata ma kanka lokaci a bisanta. In dai za ta ja ka ka bar addini, to ka haƙura da ita, tunda ko ka same ta ko baka same ta ba dai sai ka bar wannan duniyar. Kuma in ka je gaban Allah, sakamakon abin da ka yi na alheri shi kaɗai zai cece ka. In ka samu aljanna, duk wata wahala da ka ji a duniya ba sai ka mance da ita. Amma in ka shiga wuta, duk daɗin da ka ji a duniya sai ka mance da shi. To don haka Allah subhanahu wataala yake wa'azartar da mu irin waɗannan ayoyi don mu san abin da ya kamata mu yi, mu samu tunani mai kyau, mu yi abin da zai kai mu aljanna, mu bar abin da zai kai mu wuta. Kamar yadda ya ce ma annabi, la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Kal kai da komo na kafirai ya ruɗe ka, kace kafirai sun tara kaza, kafirai suna da, in sai kaga wani ya rudu Amurka ana kaza, ai in a Amurka kake, in aka aihe ka sai an maka kaza, in za ga mutane sun rudu kawai sun ga kafirai sun tara duniya, sai ga mutum ya tada hankali. A matsayin ka na mumini wannan bai kamata ya ruɗe ka ba. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kai da komo ka gansu sun shiga jirgi sun tafi can, sun je can, sun dawo, aikin banza ne, abin tausayi ne wallahi. In ka bi Allah ya ka tausaya musu, ranar tashin kiyama za ka gane kai wani ne, su ba kowa ba ne. Ba ga sunan ba yanzu suke faɗa a ji, duk in ba su yi sa'a ba suka musulunta kayan su mutu, sai sun yi regretan zuwan su ma duniya. Yawma idin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ard. Ta za su ina ma da ma an ma maida su, su ba komi ba ma, su da ƙasa ma.
Yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafiri wannan da yake ɗaukar kai, shi ba a ce mai komai ba, da an ce mai cas ya ce maka eh, shi ne zai fatan inda ma an maida shi turba, turba wanda za a riƙa taka ana wuce, shi zai fatan haka nan. To dan me zai rude ka? Dan yana da wani kuɗi, ko dan yana da wata mota, ko dan suna cin daɗi. Duk wannan daɗin wuciya zai yi. Shine mata'ul zalika mata'ul hayatid duniya. Wannan dan jin daɗi ne na duniya. Menene ad-duniya? Kalma ta ad-duniya ismu tafdil ne nami dunu masdar ne. Menene sunan? Ko sifar ta abin da ke duniya me yake ne? Adna, adna shine muzakkar, ad-dunya shine muannas. Kamar da zaka ce akbar da kubra, ko akbar mafi girma a maza, kubra mafi girma a mata. To haka adna mafi kaskanci a maza, duniya mafi kaskanci a mata. To duniya siga ce ta kaskanci, cewa da duniya in an kwatanta ta da lahira ba komai ba ne. Tun daga sunanta ya kamata ka ba ta karton rushi. Ha? Tun daga sunanta, sunanta mai a duniya, mafi kaskanta ko mafi kusanci, saboda ita ake farawa kayan a tahi lafira. To sai ake kiranta a duniya. Zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab, ay al-marji al-hasan fil akhirah, makoma mai kyawu a lahira. Ma'ana kal ku bari waɗannan su hana ku, su katanganke ku, kamar yadda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Duk wanda ya bari waɗannan abubuwan suka ruɗe shi ya bar addini saboda shi ya bata addininsa, su gaskiya ya zama mafi taɓewa, ya zama hasararre. Sai Allah ya ce qul a unabbiukum bi khairin min dhalikum, shin kuna so in ba ku labarin abin da ya fiye muku wannan alkhairi? Ya fi mi alheri duk wannan abubuwan da aka zana, in mata ne, in wani ne, ɗiya ne, in kuɗi ne, in wani ne. Yace Allah ya ce bari ya unabbi'ukum. Menene unabbi'ukum? Ukhbirukum. Menene bambancin annaba da alkhabar? Su ne suka ce annaba an yi amfani da shi ga abin da ke da mahimmanci. Khabar ana iya baka labarin abin da yana da mahimmanci da wanda bai da mahimmanci, ana iya baka labari. Kamar yadda kullum ake ba mu a BBC. Duk yawanci labarin da ake baka wanne ne yake da amfani ma ciki? Kullum haka kawai an kashe mutum nawa a wuri. Wannan labarin na miye shi kuma suka rasa ma miye ake nema. Da wuya a ba da labari a ce ba a kashe mutum 30 a wuri kaza, an kashe mutum kaza a wuri kaza. Ha? Da yawa labarin da ake ba mu ba labaru ba ne ma masu amfanin mu. Wasu ma cutar da mu ma suke ana ba musu, saboda ana ba musu suna sa mana wani abu a zuci. To in an baka labari mai muhimmanci, to wannan ya fi ƙarfin khabar, ya zama mai naba. Shi yasa anin naba al-azim. To qul a unabbi'ukum bi khairin min dhalikum, ce musu kenan wannan qul an fuskanta magana ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ka ce musu a unabbi'ukum, kuna so in ba ku labarin abin da yake wannan alkhairi? Kamar da ce ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Kaga nan ya ce na hal qul a unabbi'ukum, in ba ku labarin abin da yake wannan alkhairi, sai ce lil ladina taqaw. Amma wannan alkhairi ma bai tabbata sai ga wanda suka yi takawa. Menene yin takawa? Eh? At-taqwa an ta'budu An ta'budallaha ala burhanin min Allah tarju thawaballah wa tukhafu iqaballah, wa an tajtaniba ma naha Allah takhafu iqaballah. Ma'ana shine kai abin da Allah yake so akan shiriya daga Allah, ma'ana sai ka yi shi akan abin da Allah ya yi bayani shi, kuma kana neman lada da ka yi shi, sannan ka guji abin da Allah ya hana shi ma akan hujja daga Allah, kana tsoron ukubar Allah. Wannan shine takwa. Wasu kuma su ce maka yin abin da Allah ya yi umarni, ka bar abin da Allah ya hani, shine takwa. Suka ce in kana so ka gane takwa, wani mai baka ya ce in kana so ka gane takwa, ka dibi wanda ke tafiya bai da takalmi a cikin wurin da akwai kaya, za ka ga yana kiyaye inda zai taka, to shine takwa. To a rayuwar musulmi shi takwa shine komi za ka yi kana neman wanne ne Allah ya yarda da shi ka yi, wanne ne Allah bai yarda da shi ba ka bar shi, shine takwa. Lilladhina taqaw inda rabbihim, a wurin ubangijinsu suna da min jannatun, waɗansu gonaki, waɗansu lambuna, tajri min tahtihal anhar, wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu. Wani irin ƙoramu ne? Mun san ƙorama ko? Nahar. Ƙorama kamar shine a ce ko flame, ko da ki flame ya ɗan yi ƙorama wanda muka sani. Mai flame ma nahar ne ko? Duk ruwan da ke gudu wanda ba ya tsaye yake wuri guda ba shine ake ce ma nahar. Ya taso daga wani wuri ya yi nisa ya tafi wani wuri kuma yana ta tahiya, shine nahar. To jam'in shine anhar. Mun gane ko? To a cikin aljanna akwai anhar, mana jardin da wanda suke da itace, a ƙalƙashi akwai anhar. To wannan anhar da nami da nami da nami kuka sani? Mathalul jannati allati wu'ida lil muttaqun, aka ce fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Anhar hudu adda kai. Akwai na ruwa tantagariya irin wanda ka sani mai daɗi. Akwai ruwa na zumuwa, akwai ruwa na madara wanda ba ta canzawa, lefre wannan wanda kullum in ka kulho lefre ne. Ghairu asinin kenan, wanda bai canza, bai yami. Kasan mu anan nono madara in ka barta, in ka tatso ta yanzu an jima ko da safe in ka ɗauko in zaka sha suka ji abin ya canza. To shi can bai canzawa. Sannan akwai na giya wanda ba mai kidarwar ba irin ta duniya. Min khamrin, Allah ce ladhatin lisharibin, mai daɗi ga masu sha, ga daɗi ga kuma bai taɓa ƙwaƙwalwa. Wa anharun min asalin musaffa, sannan akwai wani korama na zumuwar da tatatta ce, babu garwaye, ba a sa wani additive ba ciki. Kamar yadda anan duniya da wuya ka samu asalin musaffa, kullum wannan a ce an kawo ta daga ina, amma yawanci ba babu gaskiya a ciki. To su ne tajri min tahtihal anhar khalidina fiha, suna dawwama a cikinta. Wannan aljanna da za su shiga da ƙoramu irin wayannan za su dawwama a ciki. Khalidina fiha wa azwajun, kuma suna da mata mutahharatun tsarkaka, ay nisa'ul janna mutahharatun min al-hayd wa min kulli ma yudayiqu rijal. Mata ne wanda ba ma irin na duniya ba, mata ne tsarkaka. Can ba an zano ba hubbu shahawati minan nisa'i minan wane ne ba, gashi na an ce ma a aljanna in ka je duk abin da yayi wannan akwai. In matan ne suka ruda ka a duniya, akwai wanda suka yi su a lahira.